أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A 'yan uwa musulmi, a wannan jan hankali ne ga 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman na jihar Kano. Na ga ana ta kiraye-kiraye saboda gobe za a fito a yi zanga-zanga saboda kiyaye martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kiran da za mu yi shine, wannan abu ne mai kyau saboda a kiyaye mutuncin manzon Allah, a fito a nuna bakin ciki da takaici saboda a fito a kiyaye mutunci. Ba wani fito wanda ya kai wannan fito wanda za ka yi takuta ha, a fito wanda za ka yi don zagayen maulidi, duk bai kai wannan fitowar ba a wajen Allah, a wajen manzon Allah. Don kiyaye mutuncin manzon Allah, a nan ne tukunnan tabbacin soyayya zai tabbata. Innaka fainakal mustazi'in wallahu ya'simuka minan nasi innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. To duk wayannan ayoyin suna nan na kiyaye mutuncin manzon Allah. Kuma Allah yana fito na fito da duk wani mai fito na fito da manzon Allah. Duba yadda aka yi da Abu Lahab da ya ce tabballaka ya Muhammad, me ya biyo baya? Sura sukutum aka saukar. Ka duba, inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Ko ba a fito ba, duk mai cin mutuncin manzon Allah ba inda zai je. Ina Dr. Jaki? Ina Dr. Jaki? Ci da bakin sa da tun da ya taba mutuncin manzon Allah. Shekara na farko a watan Ramadan a kurkuku ya gama. Shekara na biyu a gudun hijira ya gama. Shekara na uku a lahira. Saboda haka taba mutuncin manzon Allah abu ne mai girma. Kuma a fito don a kiyaye mutuncin manzon Allah abu ne mai girma, ba ma abin da ya kai shi, saboda addini gaba ɗayanta kiyaye mutuncin manzon Allah ne. Gaba ɗayanta, gaba ɗayanta. Addini kuma gaba ɗayanta biyayya ga manzon Allah ne. Ku ji fa abin da manzon Allah ya ce, kullukum yadkhulul janna illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai dai wanda yake. Man ata'ani da halal janna, wanda ya shiga ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man afsani, wanda ya saba min, faqad ya aba, shi da kansa yake. To saboda haka a taƙaice ƴan uwa musulmi, kiran mu ga ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito. Duk wanda zai fito kuma ya fito da kyakkyawan niyya. Wannan shine nasihan da jan hankali da zamu yi. Kar ku fito ku yi abin da gwamnati ba za ta yi farin ciki ba. Mu kuma an san mu da zaman lafiya. An san mu wannan shekara tun da ake a ƙasar nan ba a taɓa samun mu da fitina ko masifa ko yaki ko kashe mutum ko harbe bindiga ko yanka mutum, ba a taɓa samun mu da shi ba, ba a taɓa samu. Wannan ba al'adan mu ba ne. Mu an san mu da biyayya ga gwamnati. Ko da gwamnati ta cuce mu, mu ba ma fito mu yi muzahara, ba ma fitowa. Saboda me? Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Kuma gwamnati da kansu sun ba mu shaidan cewa mu masu zaman lafiya ne. Shi yasa ko taro ake tafiya, in dai an ga foton Shehu Ibrahim a jikin mutum, a jikin moto, in dai 'yan sanda kuka zo wajen 'yan sanda za ce no trouble, no trouble, ko wuce, kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Wannan haka yake. Ko taronmu na maulidin Shehu Ibrahim za mu fito sama da mutum miliyan 5, miliyan 6, ko allura ba za a samu a jikinmu ba, kuma ba a yi faɗa ko rikici ba. Mu ne taron da za a haɗu a wase lafiya a Nigeria, mu ne. To kiran da muke yi, a fito cikin lumana, a fito cikin lumana, kuma ku fito cikin tsari.
Saboda me? Wayannan 'yan iskan za su iya su shigo cikin ku su ɓata tafiyar. Za su iya fito saboda su Yahudawa ne. Za su iya su shirya yaransu su je su ɓata gari, su shiga, su zo su yi abin da ba daidai ba. To ku fita cikin tsari da arrangement mai kyau. Je ku zagaya gari, ku je gidan gwamnati, ku ɗaga takarda, ku nuna wa duniya babu abin da ya kai manzon Allah a wajenmu, babu shi. Kuma ga shaidu abin da na ɓatanci da ya yi. Ga shi nan, last kalman da ya sa shine kalman cewa za a yi a gaya wa annabawa, amma ba annabawan yake nufi ba, direct point manzon Allah yake nufi. Za a yi a ce shugaban halitta ba, wai za a yi a ce ya halaka ko ya mutu ko ya yi wafati. Duk wannan ba laifi ba ne. Saboda me? A wargaza dai mutuncin manzon Allah. Amma in aka ce babansa halakakke ne, ba zai ji daɗi ba. In aka ce fito cikin ladabi da biyayya, inda ya tabbata har za a fita, a ci fito cikin tsari, kar a ji a sabawa doka, a fito cikin zikiri, a fito cikin karanta diwani, a fito cikin yabon manzon Allah, a zagaya a je gidan gwamnati, gwamnati ta sake ganin yawan al'umman da abin yake ciwa tuwo a kwarya. Saboda haka wannan shine kiraye-kirayenmu. Kuma ku lura kamar yadda na gaya muku cewa fito a cikin tsari, duk wani bata gari da zai shigo ku kama shi, ku ɗanka shi ga 'yan sanda. Saboda yanzu kaga inda za ku gane su ma malaman nasu, kaga yanzu da dazu da aka kai, gwamna ya ce a kai takardan korafi, sai ga sinannu su ma sun haɗu sun je gidan gwamnati. Amma inda za ka gane tawagan sinannu ne, shi shugaban da ya jagoranci tafiyar ya yi wa Professor Makari, aka tisa shi ya fito ya yi masa karya, aka tisa shi ya fito ya janye magana. Ya yi wa likitoci karya, ya yi wa likitoci karya, aka tise shi ya fito ya janye magana, ya ce karya ya yi musu, kasafi ya yi musu. Ya yi wa jihar Bauchi karya, ya yi musu kasafi, aka ce to ya zo ya tabbatar ko kuma ya janye maganarsa ko a haɗu a kotu, sai gashi ya fito ya janye. Wannan mutum ka gande in kana wannan a ce shine shugaba, kai kasan da gane gane tawagan sinannu ne. Mutumin da bai wane bai hana duk maganganunsa ta maganan mata ne. A Makka, a Saudi, a kasa mai sarki, bai hana shi ba ya je ya jingina jikinsa ga mata. Shi ya jagoranta, su ma suka sake suka tafi gidan Kano. To me suka kai, me za su yi a wajen? To wayannan suna da Yahudawa ne, suna da target da yawa. Kuma muna kira ga gwamnan Kano, wannan mutumin nan yau bai wuce watanni ba, shi ya kawo wannan tashin hankali cewa ana cire kwarkwata a gashin manzan Allah. Manzan Allah yana kwance a cinya mace. Kano kamar za ta fashe. Amma da a wancan lokacin da an ɗauki mataki, to yanzu ba zai fito ya maimaita wannan maganan ba. Amma ƙarshe ma security aka bashi a masallacinsa ya zo ya yi sallan juma'a. To me yasa gobe ba zai sake fitowa ya ci mutuncin manzon Allah ba? Wallahi azim, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya mai girma gwamnan Kano, ba abin da za ka yi wa Allah, ba abin da za ka yi wa addinin musulunci fiye da ka kiyaye mutuncin manzon Allah. Gwamnatinka na shekara 8 kai ka gama hudun nan, ka sake yin huɗu, ka yi 8, ka gyara duk Kano, ka mai da shi gwalagwalai. In dai baka kiyaye mutuncin manzon Allah ba, billahi la ilaha illa huwa, baka yi komai ba, za ka tafi lahira a cikin asara. Amma ce baka yi komai ba, amma ka kiyaye mutuncin manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, ka yi wa Allah abin da yake so, ka yi wa manzon Allah abin da yake so, ka yi wa al'umman musulmai abin da suke so. Saboda haka a fito a tise shi, a yi adalci, a fito a tise shi. Ya me a wani dalili, a wani nassi zai hada manzon Allah, ya kwatanta manzon Allah da dabbobi da kafirai? A wani nassi? To wannan shine kiranmu, uwa musulmi, ko ba mu ce kar a fito ba, a fito, a fito, amma cikin tsari, cikin ladabi da biyayya. Kar a fito cikin yanayi da ba daidai ba. Yawa, Kuma in kun ga wasu za su shigo cikinku su zo su ɓata muku sari, to ku kama su ku danga su da hukuma. Wannan shine kiran da muke yi, ɗan uwa, kar a ɓata wa 'yan ɗariƙa suna, su kuma cikin tsari, cikin lumana. Wannan dokan kasa ya bayar da doka na muzahara da kuma na zanga-zanga cikin lumana. Yanzu shekaran jiya da aka fito aka yi zanga-zanga cikin lumana, aka je har gwamna ya je ya saurare su. Dokan kasa ne, dokan kasa ne, ba mai reza ba mai allura. Suka fito suka je suka ga gwamna, suka ba da sakonsu. Gwamna kuma Allah ya saka masa da alheri, ya ce aje a kawo a rubuce, saboda shi doka abu na gwamnati ba a amfani da baki, ba a amfani da baki. Wannan shine yan uwa a taƙaice abin da za mu faɗa a nan. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna kira ga masoya manzon Allah, wannan fitowan da za a yi, billahi la ilaha illa huwa, ya fi fitowa ta takutaha, ya fi zagayen maulidi. Wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.